Taskar labarai. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da har kullum yake kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji siffa ta biyu ta ɗan siyasar da ke son gamuwa da Allah lafiya lau. Za kuma ku ji yadda aka gudanar da fassarar sallar huɗubar Juma'a a wasu daga cikin manyan masallatan Juma'a da ke jihar nan. Shin ko mai sauraro ya san ƙasashen da ba su yadda da hutun Kirsimeti ba? Za a ji ko waɗanne ƙasashe ne a shirin na Taska. Yanzu haka kuma wata kotun majistiri da ke jihar Kaduna ta ba da umarnin tsare wata mata da ake zargin ta halaka 'yarta ta hanyar ba ta gubar ɓera. Muna kuma ɗauke muku da rahoto akan sana'o'in Malam Bahaushe na dauri wanda yake yi domin neman abin kaiwa bakin salati. Waɗannan da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran za su zo muku a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin. Ku biyo mu.
Mu mutunci ya fi kuɗi.
Irin koyi da jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf wajen kulawa da ayyuka da al'ummar Kano. Honorable Ibrahim Ali Namadi yake sanya idanu ga ayyuka babu dare babu rana don bin diddigin aikace-aikacen gwamnati don sauke nauyi da amana da aka ɗora masa. Hakan ya sa ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa Najeriya ta yi hangen nesa ta zaɓi Honorable Ibrahim Ali Namadi bisa jajircewarsa da kuma gagarumin ba da gudunmawa da yake yi wajen bunƙasa ayyukan injiniyoyi tare da ci gaban al'ummar wannan jiha tamu mai albarka, ta bashi lambar yabo. Honorable Ibrahim Ali Namadi yana godiya ga Allah maɗaukakin sarki, yayi kuma jinjina ga ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa Najeriya da ta tantance shi ta bashi lambar yabo bisa ƙa'idoji da dokoki na ƙungiyar dan cancanta, ya ce Jamilin Jiddan. Kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido yana bawa al'ummar jihar Kano tabbacin ci gaba da bin diddigin ayyukan gwamnati bisa yardar gwamnatin jihar Kano don ci gaban jihar Kano na Mahadi Kature. Wannan saƙon taya murna ne na ba da lambar yabo da ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa Najeriya ta bawa Honorable Ibrahim Ali Namadi, kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato Solar Fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigirya Hadejia Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani, salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki. Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare. Kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo. A gidan Hako, wato Hako House, waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun Hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya samu ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a yi ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
To madalla, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin na Taska Gadan-Gadan, a inda za mu buɗe labulen shirin da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama. Za a ji siffa ta biyu ta ɗan siyasar da ke son gamuwa da Allah lafiya lau. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Wannan siffa ita ce babu ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya da zai yarda ya kashe wani ko ya sa a je a kashe wani, domin musiba biyar da Allah ya tanadar wa wanda ya kashe musulmi da gangan a Suratun Nisa aya ta 92, inda Allah ya ce wanda ya kashe mai imani da gangan sakamakonsa wutar jahannama, zai dawwama a cikinta. Allah ya yi fushi a gare shi, ya tsine masa, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Amma idan ɗan siyasa ba so yake ya gamu da Allah lafiya ba, duk wannan tanadi da Allah ya yi har hawa biyar ga mai kisan kai, sai ya ci gaba da ɗaukar hayar masu kisan kai, shi dai kawai duniyarsa ta yi kyau. Allah ka sa mu san jin daɗin lahira shine jin daɗi, domin mu haƙura da kashe musulmi a kan siyasa don mu samu mu gamu da Allah lafiya. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida Ɗayyab. To da yake yau take Juma'a, daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama, za kuma mu kawo muku fassarar huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar daga masallatai daban-daban a nan jihar Kano. Wakilinmu Aminu Ibrahim Sheka na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A cikin fassarar hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga cikin babban masallacin Juma'a na Tarauni, wanda liman masallacin Malam Usman Surajo yake jagoranta, inda ya gina hudubarsa mai taken kame harshe, har ma ya ƙara jan hankulan al'umma kan cewa yayin da za su furta kalami, to a yi ƙoƙari wajen furta abu mai kyau wanda zai amfani al'umma.
Duk abin da mutum zai furta, ya tabbatar ya furta alkhairi, dan harshe wata gaba ce a wajen mutum wacce take muhimmiya ƙwarai da gaske. Ce gabar da idan aka wayi gari duk sauran gaɓoɓi tun daga ji da gani da hannu da kafa za su zo su ce, to ya kai harshe, yau fa garin Allah ya waye. In ka miƙe ka bi daidai, mu ma za mu daidai. In ka sauka ka karkace, mu ma za mu karkata.
Daga can masallacin Juma'a na Ibadar Rahman kuwa, wanda ke unguwar Sabuwar Mandawari a karamar hukumar Kumbotso, inda babban liman masallacin Dr. Gwani Shau Abdullahi Bichi yake jagoranta, inda ya gina hudubarsa mai taken adalci, har ma ya kara da cewa yana da kyau mu yi ƙoƙari wajen kwatanta gaskiya da kuma adalci a tsakaninmu, saboda matuƙar za mu yi ƙoƙari gun kwatanta irin wannan abu, to babu shakka rayuwa za ta yi kyau, kuma sauran na ƙasa masu tasowa za su yi koyi da irin wancan abu.
A sanya abu baina baina, tsaka-tsaki tsakanin abubuwa a kowane al'amari wanda ya shafi harkar jagoranci da hukunci da ibada da alaƙa ka tsakaninka da Ubangijinka, tsakaninka da iyalinka, tsakaninka da iyalanka, a kasuwanci.
Aminu Ibrahim Shika, Taskar Labarai.
An gaida Aminu, sannu da ƙoƙari. Sakamakon jarin miliyan 1.50 da shugabar ƙungiyar Wofan Hajiya Dr. Salamatu Garba da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard Foundation suka raba wa ƙungiyoyin Wofan, wakilan na Wofan sun kewaya domin ganin irin ci gaban da matan suka samu. Ga dai Ɗayyabu Umar Mai Rano da ci gaban wannan rahoto.
Hadiza Ashabu shugaba ce ta gamayyar ƙungiyoyin Wofan da ke Gargai, kuma ta ce jarinsu ya bunƙasa har mazajensu suke taimakawa da 'ya'yansu.
Tunda mu mun san mama ta taimake mu, ta taimaki yaran mu, muna samun abin da muke taimakawa mu saka dan wani abu a cikin gida. Idan mutum ya yi nashi ƙoƙarin, to mu alhamdulillah muna samu mai namu ga yaran mu wajen makaranta da abubuwa. Wallahi muna taimakawa, alhamdulillah. Abin da miji ya kawo, to fa lillahi alhamdu, sai mu karɓa mu godiya. To kaga ko a nan ma ta samu a wata hanya ta ƙarin samun zaman lafiya. Wallahi alhamdulillah muna taimakawa yaran mu, muna taimakawa mazajen mu.
Daga nan ne muka ji godiyar Binta Umar ta garin Bagauda, wacce ta ce wannan jari ya sa yanzu sukan sarrafa shinkafa buhu 40 a kowane mako a tsakanin ƙungiyoyinsu huɗu.
Gaskiya a sati ƙungiyoyi, banda ka cire ta maza, ƙungiya huɗu a cluster banda ta maza, muna iya sarrafa buhu 40 a duk sati. Kowanne group yana sarrafa buhu 10. Muna sarrafa buhu 40 na shinkafa a duk sati.
To da yake masu buƙata ta musamman su ma suna amfana sosai da wannan jari da sauran kyaututtukan WOFAN irin su kekuna da babura na masu larurar kafa wato guragu, sai shugabar ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman da ke Kuɗai a jihar Jigawa, Rabi Ismail, ta duba farin cikin da suke sakamakon kekuna da shugabar WOFAN Dr. Salamatu Garba ta raba guragu kyauta.
Mu sai mu rasa irin ma godiyar da za mu ce za mu miki. Mama, gurgu musamman a ce da damuna can ɓarar ruwa. Wallahi mama, wani idan ka samu ka leƙo ƙofa alola za ka yi, ba za ka iya fitowa ba. Mama, kin saka mu walwala a cikin mutane, kin fitar mu daga cikin damuwa mama. Yanzu sakamakon haka mama, ko za a yi ruwa a ɗauke, mama za ka hau kekenka, za ka fito mutane, ka rage ƙuncin rayuwa, ka rage damuwa, ka rage tunani a cikin zukatanmu. Mama, mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mama bata tsaya a nan ba, mama ta ba mu mashin na hawa wanda za a ringa ɗiban kayayyaki ana haya da shi mai taya uku. Mama, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida Ɗayyabu, sannu da ƙoƙari, Allah kuma i taimaka. Shin ko mai sauraro ya san ƙasashen da ba su yarda da hutun Kirsimeti a duniya ba? Idan an biyo Taska, za a ji jerin ƙasashen da ma dalilan da suka janyo ƙasashen ba sa hutun na Kirsimeti. Wakiliyar Taska, Fatima Alƙasin Nuraini Gwammaja ce ta zaƙulo mana wannan labari kamar yadda za a ji daga bakinta. Fatima, gare ki.
A daidai lokacin da kaso 95 na ƙasashen duniya ke gudanar da bukukuwan taya mabiya addinin Kirista murna a game da bukukuwan zagayowar Kirsimeti da kuma shagulgulan sabuwar shekara. A wata sabuwa yanzu haka an gano wasu jerin ƙasashe da aka ce sun tsame kansu daga sahun ƙasashen da ke shiga a dama da su a sabgogin bukukuwan Kirsimeti a faɗin duniya. Binciken da masana harkokin jakadanci da kuma diflomasiyyar ƙasashen duniya suka yi ya ayyana ƙasashen waɗanda suka haɗar da ƙasar nan mai suna Afghanistan, wacce a tsarin mulkinta tun daga kan shugaban ƙasa zuwa kansila ke wanzuwa bisa koyarwa irin ta addinin Islama. Ragowar su ne ƙasar Sin wato China da kuma ƙasar Egypt da Mongolia, sai kuma ƙasar Pakistan da Qatar da Thailand da Tunisia, yayin da ƙasashen Morocco da ƙaramar ƙasar nan Bhutan, wacce wasu ke cewar tana tsaka-tsakiyar nahiyar Turai da kuma nahiyar Asiya, dukkansu dai a hukumance sun sanar da kwamitin ƙasashen duniya na Majalisar Ɗinkin Duniya cewar harkokin bukukuwa da kuma shagulgulan Kirsimeti a duniya ba da su ba. To dama dai Allah ɗaya gari bamban. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To an gaida 'yar mutanen Gwammaja, sannan ki da ƙoƙari. Masu sauraron mu, dai a sha'afa, kuna fa sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin shirin namu na Taska ya ɗora, bari mu leƙa sashinmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Iyalan marigayi Alhaji Aminu Abdullahi CID Ɗorayi da nan marigayi Alhaji Muhammad Garba Mamado na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Abdulaziz Muhammad Garba da amaryarsa Ablat Aminu Abdullahi CID Ɗorayi. Za a ɗaura auren ne ranar Lahadi 15 ga watan Disamba shekara ta 2024 da ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a na Sheikh Ahmadu Tijjani da ke Ƙofar Mata. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Sanarwa daga Ibrahim Audi Ɗorayi. Allah ya bada zaman lafiya, amin.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Ne gwamna na.
Farin gida.
Dubu tsani na.
Ruwa
Maganin dauɗa, ruwa maganin kishi, ruwa jigon rayuwa.
Hakika godiya ta tabbata ga mabuwayin sarki mai yau da gobe da ya sanya Honorable Gwani Ali Haruna Makoda ya zamo silar korar bakan gizon jihar Kano, ruwa ya wadata.
Cikin hikima ta Alakimu ya kawo sauyin kujerar Dr. Gwani Ali Haruna Makoda daga ma'aikatar ruwa ta jihar Kano zuwa ma'aikatar ilimi ta jihar Kano.
A don haka al'ummar jihar Kano ke fatan mai duka sarki Allah ya yi jagora, ya ƙara riko da hannayen Honorable Gwani Ali Haruna Makoda, ya ci gaba da ayyukan alkhairi fiye da yadda aka yi a ma'aikatar ruwa ta jihar Kano.
Amin. Hakika ilimi gishirin rayuwar ɗan adam, ilimi mabuɗin ci gaba, da ilimi kowace al'umma kan kai ga tudun mun tsira.
Wannan saƙo ne daga Honorable Sani Sale Yarima Gandun Albasa, garkuwar Makoda.
Mai yawan gajiya kuma tabbatar da bai kware gurin aiki ba. Kaji gaskiya.
Shi ginin Allah ne.
Ko gyara ya sani, ko ɓata ya sani. Da ɗaya mutum ba ya son mai zauta shirya kayan wada mai gida na.
Kwarai kuwa, wannan dai babu shakka, domin kuwa Hausa ana cewa dukkan gaggawar asara ta jirayi samu, sannan kuma kowa ya yaƙi to la shakka dai sarki ya taya. Wannan ta sa mu manoman jihar Jigawa muke nuna godiyar mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa umarnin da babbar kotun jihar Jigawa ta bayar, ma'ana dai court order, na hana wasu mutane da ke kiran kansa a matsayin shugabannin ƙungiyar ta manoman jihar Jigawa. Wato dai All Farmers Association of Nigeria, Jigawa State. Mu kuwa manoma sai san barka tare da godiya da jinjina ga zababben shugabanmu da muke tare da shi, wato Injiniya Awwal Garba Ibrahim, bisa jajircewarsa da kuma cancantarsa da haƙuri akan wannan matsayi na shugaban ƙungiyar manoman jihar Jigawa. Wato dai All Farmers Association of Nigeria, Jigawa State. Injiniya Awwal Garba Ibrahim, mu je zuwa da yau da gobe da jibi, kai ne shugaban manoman jihar Jigawa bisa yardar mu manoma baki ɗaya. Wannan dai sako ne na musamman daga dandazon manoman jihar Jigawa ta hannun Comrade Ibrahim S. Ibrahim, sakataren ƙungiyar manoman alkama na jihar Jigawa.
Ko gyara ya sani, ko ɓata ya sani. Da ɗaya mutum ba ya son mai zauta shirya kayan wada mai gida na.
To madalla. To yanzu kuma sai rahoton wasu tagwaye 'yan uku waɗanda komai nasu ke tafiya a tare tun daga haihuwa zuwa yau. Yanzu kuma suke bikin kammala karatun jami'a a matsayin 'yan uku. Domin jin a wace jiha waɗannan 'yan uku suke, ga gogon naku Aliyu Halilu Ahmad Getso da ya zaƙulo mana wannan labari.
Yawan 'yan Najeriya, hususan waɗanda yawancinsu Allah ya ƙadartawa wa wasu ko kuma 'yan uwansu samun arziki idan na haifar 'ya'yan da ake cewa 'yan biyu, wato abokan tagwaitaka a rayuwa irin ta gidan duniya, sun ayyana madalla da samun 'yan uku da suka jawo Najeriya farar lamba a tsakankanin ƙasashen duniya. Mr. Segun Adeni da ke a matsayin rakta a hukumar adana bayanan abubuwan da ba su cika faruwa ba hukumar adana bayanan fikira ta Najeriya, ya ce wannan ne karan farko da Najeriya ta mallaki 'ya'yan da suka zo duniya rana guda a waje ɗaya, kuma lamuran su ke ta tafiya kafaɗa da kafaɗa ba tare da wani ya yi gaba ko an bar wani a baya ba, tun daga haihuwa har zuwa yanzu da ake maganar sun balaga. Bincike ya nuna ko kafin zuwan wannan gaba, Allah ya riga ya azurta ƙasar nan tamu Najeriya da miliyoyin 'yan tagwayen da aka haifa rana guda suka girma lokaci guda, komai nasu ya zama kamar an tsaga kara tun daga tsimman haihuwa zuwa ƙololuwar rayuwa da sunan tagwaitaka, tamkar 'yan ukun da yanzu haka ke can sunan na shan kira a birnin New York na ƙasar Amurka, biyo bayan tarihin da suka kafa na zuwa duniya tare rana guda. Sannan duk wani arziki na gidan duniya ɗaya baya kuskure ɗaya, yadda suke nema a tare haka abin da suka nema ke samun su a tare, komai wahalarsu a duniyar. Su dai 'yan ukun da aka ce asalin su 'ya'ya ne ga wani makusancin tsohon shugaban ƙasa Janar Olusegun Obasanjo, sun karanta a Najeriya, daga bisani aka yi Turai da su domin ƙarasa karance-karancen su na jami'a. Taska ta jiyo matasan 'yan mata 'yan ukun Tobi da Toki da kuma Temi da yanzu haka ke cike cikin murnar kammala digirin su na bibi a London. Kowacensu ta karɓi sakamako irin na first class cike da murna. Sai dai mahaifiyarsu ta ce tun da ta haife su shekaru 31 a duniya a haka take zama da su, komai nasu ɗaya ne, tare suke yin shi, hatta rashin lafiya, in ji uwar, radaddi ɗaya ta harbu to fa ranar jinyar mutane uku za ta yi har su waraka. Ai ba mamaki da yin Allah. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To a gaida Aliyu Allah kuma ya taimaka. Idan kuma shirin namu na Taska ya leƙa can jihar Kaduna, birnin gwamna, za a ji wata kotun majistiri da ke Kafancan a jihar ta Kaduna ta ba da umarnin a tsare wata mata da ake zargin ta kashe 'yarta ta hanyar sanya mata gubar bera. Ka ji fa mai sauraro. Domin jin yadda al'amarin ya faru, ga wakilin Taska Abdulkahar Ado Abba da ci gaban wannan rahoto.
Wata kotun majistiri da ke da matsuguni a Kafancan can jihar ta Kaduna ta bayar da umarnin tsare wata mata mai suna Mary Michael kan zargin kashe diyarta da guba. Hukumar tsaro ta Civil Defense ta ce ta gurfanar da Mrs. Michael bisa zargin kisan kai wanda ya saba sashe na 189 na dokar laifuffuka ta jihar Kaduna. Mai gabatar da ƙara Marcus Audu ya shaidawa kotu cewa an kai rahoton lamarin ne ofishinsu a ranar 11 ga watan Disamba, watan da muke ciki. A rahoton Vanguard, Mrs. Michael ta baiwa ɗiyarta 'yar watanni 8 gubar kashe ɓeraye a ranar 10 ga watan da muke ciki. Yarinyar ta mutu a washe garin ranar bayan kai ta asibitin Kafancan. Alƙalin kotu Samson Basu bai saurari roƙon wacce aka gurfanar bisa zargin da ake yi mata ba domin ba shi da hurumin sauraron shari'ar. Samson Wasu ya umarci mai gabatar da ƙara da ya tura takardar ga daraktan shari'a na jihar domin shawarar doka kafin 17 ga watan Disamba da muke ciki. Hausawa kan ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Abdulkahar Ado Abba Tudun Wada a Taskar Labarai.
To Abdulkahar, Allah ya kyauta da kuma sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Daga rahoton na Abdulkahar sai kuma rahoton wakilinmu Abdulhamid Mu'azu Suleiman, wanda shi ma ya shirya don kawo masu sauraro rahoto akan sana'ar Malam Bahaushe na dauri wanda yake yi domin neman abin kaiwa bakin salati. Abdulhamid, gare ka.
Sana'ar sassaƙa tana daga cikin sana'o'in Hausawa na gargajiya waɗanda suka gada tun daga iyaye da kakanni. Waɗannan sana'o'in sun ba da gudunmowa wajen haɓaka tattalin ƙasarmu ta Najeriya, wanda hakan ne ya kawo haɗin kan ƙasar ta zama Najeriya. Taska ta zanta da wani wanda yake sana'ar nan ta sassaƙa, inda yake sassaƙa turmi da ƙotar gatari har ma da ta fatanya. Salahuddin Yusuf, inda ya bayyana mana.
Ita sana'ar tana riƙe da abubuwa da dama. Za a ga manoma suna amfani da ita wannan sana'a. Za ka ga cewar mata a cikin gida suna amfani da wannan sana'a.
To ai dama an ce barin abin da kake yi tun da iyaye da kakanni shi yake kawowa ka rasa ma inda ka dosa. Abdulhamid Mu'az Suleiman a Taskar Labarai.
To a gaida Abdulhamid, sannu da ƙoƙari. A nan kuma kamfanin Meta wanda ke kula da Facebook, Instagram da kuma WhatsApp ya bayyana cewa wata matsala ta haifar da tasgaro wajen amfani da kafafen sadarwa. Kowace matsala ce wannan? Ga ɗan mutanen Hausawa, Munzali Muhammad zai warware mana zare da abawarsa. Munzali, gare ka.
Wai ashe duk abin da ke gidan goji shi ke gidan ƙaura. Mu muna nan muna taɓa loƙoƙon haɗuwar wutar lantarki da kuzarinta a Najeriya. Ashe abu ma ya fice ƙarfin wutar lantarki har zuwa kan wayoyin da muke amfani da su. Domin kamfanin Meta wanda ke kula da shafin nan na sada zumunta na Facebook da Instagram da WhatsApp ya bayyana cewa wata matsala ta haifu a ɓangarori daban-daban wajen amfani da kafafen sadarwar. A Amurka kaɗai an samu sama da mutum 100,000 ne suka bayyana cewar suna fuskantar matsala a Facebook. Haka kuma dubban mutane a faɗin duniya na fama da matsaloli a wajen amfani da kamfanin na Meta ke kula da su. Meta ya wallafa a shafinsa na X inda ta ce, "Muna sane da cewa wata matsala ta fuskanta a wannan kamfani namu kuma za ta shafar mutane masu tarin yawa masu amfani da manhajojinmu. Muna aiki tukuru domin cimma muradin kare wannan matsaloli da suke ci mana tuwo a ƙwarya." Ya ce mun san cewa jama'a na nan na jin rashin daɗi. An fara fuskantar matsalolin ne da misalin ƙarfe 6 na yamma da ta gabata. A Birtaniya sama da mutum 25,800 ne suka kasa amfani da Facebook, yayin da mutum 15,105 suka fuskanci matsala a WhatsApp. A Amurka kaɗai sama da mutum 100,400 ne suka bayar da rahoton samun matsala A Facebook. A nan ƙasa Najeriya ma dubban mutane ne suka shiga bayyana damuwarsu kan yadda manhajojin suka samu matsala. WhatsApp ya kuma wallafa a shafinsa na X cewa muna aiki don magance matsalar kuma mun fara ganin al'amura sun fara daidaita. Muna sa ran komai zai dawo yadda ya kamata nan ba da jimawa ba. Har ila yau Instagram ya bayyana cewa mun san cewa wasu masu amfani da shafukan namu da manhajanmu na fuskantar matsaloli a wajen shiga Instagram. Muna aiki don gyara matsalar. Wannan ba shine karo na farko ba da manhajojin Meta ke samun matsala. A farkon wannan shekarar ma wata matsala ta haifar wa masu amfani da Facebook da Instagram tsaiko. A watan Oktoba ma irin wannan matsalar ta faru, amma an gyara ta a cikin 'yan awoyi. Fatan Taska a nan shine irin waɗannan matsalolin da kan dabaibaye waɗannan shafuka, Allah ka kawo mana ƙarshen su, ba ma shafukan Festa, Instagram da Facebook ba, hatta shafin wutar lantarki na Najeriya inda shi ma kullum ya faɗi. Allah ka daidaita shi, Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
An gaida ɗan mutanen Hausawa. Duka-duka masu sauraron mu, a nan shirin na Taska zai sanya aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado Yakasai ne ya tattara min sautin zuwa gare ku. Ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan a ci gaba da sauraro lafiya.